A'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Al'umma, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa a cikin wannan yammaci mai ɗimbin albarka da kuma rana irin ta Juma'a. Ina kira da babban murya ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da muna neman alfarma a matsayinmu na matasa da ka ba mu dama mu ma a dama da mu. Mai girma gwamna, muna kira da babban murya kuma muna mai tabbatar maka da cewa dukkan waɗanda suke wahala a siyasar ƙasar nan ko kuma a siyasar mu ta jihar Gombe, kashi 85 duka matasa ne, maza da mata, wanda suka fi baka gudumawa fiye da kowace gudumawa, wanda kuma suka tsaya da ƙarfinsu da lokacinsu suka baka dama Allah ya kai ka matsayin da kake. Da haka, mai girma gwamna, mu ma a matsayinmu na matasa muna neman alfarma da ka ba mu dama mu ma a dama da mu a gwamnatinka. Mai girma gwamna, zamani ya riga da ya canja, lokaci ya riga da ya kawo kai, komai yanzu abu ne idan ana so ƙasa ta ci gaba dole sai an yi tafiya da matasa. Yanzu kamar misali, idan ka je Zamfara, deputy governor na Zamfara na yanzu shekaransa 33. Deputy governor, commissioner of finance ɗinsu shekaransa 34. Commissioner and land na Zamfara, ɗan gidan former minister Bashir, shi ma shekaransa 32. Daga mai girma gwamna, a kaf cikin kwamishinoninka babu matashi ko guda ɗaya. Ko da yake a Najeriya akan iya kiran mai shekara 50 ma a cimar matashi ne. To da mai girma gwamna, muna neman alfarma a matsayinmu na matasa da ka ba mu wannan daman mu ma a dama da mu. Sannan kuma ina kira da 'yan uwa da abokan arzika matasa da ku ci gaba da hoɓɓasawa da tashi da tsayawa da kai, kuma mu ci gaba da haɗa kayukanmu. Ina jin daɗi a koda yaushe idan na shiga social media nake ganin yadda matasa suke fitowa daga masu neman chairman ɗin local government sai masu neman kansiloli. To da haka ina mai kira da babban murya, mai girma gwamna, da ka ba wa matasa dama su ma a dama da su a gwamnatin nan, domin matasa sun baka gudumawa 85% matasa, mata da maza. Da haka mai girma gwamna, muna kira da babban murya, sannan mun kawo ƙoƙon baranmu, mu ma matasa muna so a yi da mu domin mu ma mu kawo ci gaba da gudumawa da muke da ita. Akwai gudumawa da yawa, akwai damammaki da yawa da muke da su wanda za mu iya kawo ci gaba ga wurarenmu ko local government ɗinmu ko state ɗinmu ita kanta. Amma fa ba zai yiwu ba sai in har ka ba mu dama, mai girma gwamna, an dama da mu. Mai girma gwamna, ya kamata ka ƙara waiwaye adon tafiya, ka yi waiwaye adon tafiya, ka yi waiwaye adon tafiya. Mai girma gwamna, babu abin da ya fi matasa a zamaninmu na yanzu. Mai girma gwamna, ina mai ƙara kira da babban murya da ka ba mu dama mu matasa a dama da mu. Mai girma gwamna, muna ƙara kira da babban murya da ka ba mu dama mu ma matasa a dama da mu. Sannan ko mai girma gwamna, ka zaɓi kwamishinoni. A zaɓen kwamishinoni mun ga yadda aka yi ɗaya biyu haka wasu wurare da aka samu matsala. Amma mai girma gwamna, muna mai ba da shawara ya kasance ciyamominka na local government naka ne, kansiloli naka ne, ba former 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 kaza ba. Ka kafa yara naka wanda su ne za su yi alfahari da kai, su ce wanne wane mai gidanmu ne, ba wai former kaza da kaza da kaza ba. Ka ba mu wannan dama mu da ba former ba ne, sai dai iyayenmu ne former. Da haka mu ma mai girma gwamna muna so ka ba mu dama a dama da mu a cikin wannan gwamnatin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.